Ba mu gaisa ba ma Hajiya, ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya, lafiya lau, ya 'yan gidan?
Alhamdulillah.
Na ce nan kamar gidan su Jamila wacce ta aure Fahad.
Nan ne.
Haba, no wanda in ji Turawa.
Amma dai lafiya dai ko?
Lafiya simul. Abin a cikin biyu ne. Lafiya ba lafiya ba, kuma sauke kayanka ba zai taɓa sama sauke mu raba ba. Hajiya, kin san me yake faruwa?
Sai ka faɗa.
Maganganu ne kala-kala, samfur samfur, iri-iri, na kasa ido wallahi na ga muku da gaske nake amma
Ka riƙa kallon gidanta. To mama mai kika Iya ce.
So ke ja mana aiki ne.
Rolling.
Kilishi. Kuma jiya fa duk ba mu samu wannan matsalar da ba amma.
Wallahi jiya haka dinga musu raga-raga.
Wallahi raga-raga.
Wallahi shi yasa wallahi haka muke. Kuma an ya ta mutu sun da Ba mu taɓa ba.
Pick up.
Yi ba. Sai yau.
Shi yasa to tai maka ga jiya ka riƙa yi wa mutane, yau kai ma ga nan an yi maganin ka.
Wani ya ja take Yau Hajiya, gyaran nan biyu ne bai kai biyu, kuma aka ce Hausa suka ce sauke kanka ba zai taɓa zama sauke mu raba ba.
Gyara kayanka.
Yauwa haka ne. Hajiya, ƙauna ce ta sa shi yasa na wanke ƙafata na ce bari in zo in same ki in gaya miki. Hajiya, maganar ku ake ta yi a gari. Kusufa kusufa, loko loko, sako sako, ana ba ku kyauta ba abin da kuka yi. Na ce duk yadda aka yi wannan abin da ta yi baki sani ba, Hajiya.
Me ya faru ne wai ka kai ni mana inda za ka
Kai, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah. Yanzu sai ka gama yawo da hankali sannan za ka gaya min abin da ke faruwa.
Hajiya, abin ne kai ina.
Dan Allah ka faɗa.
Kina ji Hajiya? Wallahi tallahi maganar ku ake ta yi a gari, an ce wai Zara. An ce wai Jamila.
A Zahara.
Zaran ce dai
Zaran da yadda ka faɗa, pick up.
Za ta je gidan Jamila.
Na gani. An ce wai Zara za ta haɗa ina ta ina ta ta koma gidan Jamila, gidan ƙawarta wacce take da aure da mijinta.